Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 59 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bata taɓa hawa abin hawa ba sai a wannan lokacin shi ta hau ta isa gida. Bata iya faɗa wa mama ba sai daɗi ne ya dube ta. Ya ce kamar kina cikin damuwa mama na, wani abu ne ya haɗa ku da baban nawa? Duk yadda ta so danne kukan da yake taso mata kasawa ta nan ta fara hawaye. Tana faɗa mishi ga abin da ya faru. Sai da ya gama sauraron ta ya ce ki yi haƙuri zan kira shi ya zo. Idan ya tashi aiki mu yi magana. Ko ya bar ki ki yi karatu ko ya nema miki wata sana'ar dogaro da kai. Mama ta ce har nawa ma take da zai hana ta karatun kwata-kwata. Tashi je ta tafi ɗakin mama ta kwanta gaban tana faɗuwa. Kar ya ji haushinta ya ɗauka ko ƙarar shi ta kawo. Ko ya ɗauka da wata manufa ta kawo ƙarar shi. Yau ma dai aikin na sai a hankali, daɗi na kiran shi ya bar ofis ya nufi gidan. Mama ce ta soma rufe shi da faɗa sosai kan daɗi ya ɗora da nasiha. Ya nuna mishi muhimmancin karatun tunda tana so ya ƙyale ta ta yi. Yanzu haka damuwar ta kila bai manta da rayuwarta na baya ba ne kuma bai yafe mata ba tunda har kallon ta yake da haka. Shikenan daɗi, tunda kun matsa idan an fara JAMB sai ta yi registration. Ran shi dai bai so ba har suka ci abincin dare ya ɗauke ta suka nufi gida. Babu wanda ya tanka a juna har suka isa ya shige ɗakin shi ta shige nata. Bayan ta yi wanka ta shirya cikin wata rigar bacci ja ta feshe jikinta da turarukan da ta san yana matuƙar son shi. Cikin nutsuwa ta nufi ɗakin, yana sanye da dogon wandon bacci, idanuwan shi na kallon sama. Ƙirjin shi da ke bayyane ta zuba idanuwa. Kan ta duka a bakin gadon ta shiga furta. Jin zuciyata nake tamkar tana ci da wuta saboda fushinka. Duhu ya mamaye min rayuwa tunda ka ɗauke haskenka daga gare ni. Ban yi da niyyar ai maka faɗa ba ko na ɓata maka rai ba. Na kasa haƙuri ne, kai ma ka san yadda nake son karatu bestie. Na san na yi kuskure a baya, ba kuma na baka haƙuri. Zan kuma ci gaba da baka haƙuri da roƙon don Allah ka yafe min. Idan kuma wani hukuncin za ka yi min da karatun zan haƙura. Zan je in ce wa su mama na haƙura ba na son karatun. Don ka yi farin ciki ko da kuwa ni ce zan cutu. Ka yi haƙuri don Allah ka sassauta fushinka a kaina. Ba zan iya ci gaba da jura ba. Yadda take kuka sai ya ɗaga mashi hankali ainun. Durowa yayi ya ɗago ta ya rungume ta. Ya isa haka please Afnan. Ki yi haƙuri ni ma ki yafe min. Na bari har zuciyata na yafe miki tun ba yau ba. Kuma na amince 100%. Na bar ki ki koma makaranta har sai kin ce ta ishe ki. Kukan nan ya isa haka na roƙe ki. Yadda ya ƙarasa da damuwa ko maraice ya sa ta ƙara kwantar da kanta a jikin shi tana jan numfashi. Daga nan suka shirya. Ya ƙara kuma ba ta haƙuri. Ta ɓangaren su Jabir shi ma ya zo a hotel da ya saba sauka ya sauka. Khadija ta shirya shiri na musamman ta same shi. Su ma sun fuskanci juna. Ta ba shi haƙuri, shi ma ya nuna mata babu komai. Kwana biyu ya yi sannan ya koma Katsina, ita ma ta koma hostel. Jawahir da Bash su ma sun shiga shimfiɗa rayuwar fahimta da soyayya haɗi da ƙaunar juna. Ya fi ta ilimin addini nesa ba kusa ba, hakan ya sa ya dage ya zama malaminta yana koya mata abubuwan addini daban-daban. Yau ta tashi ita ma da zazzaɓi da ciwon kai, na haka ya ce ta shirya su tafi asibiti. General Hospital suka nufa a tare, yana sanye cikin shadda gizina ruwan makuba, tana sanye da las baki, sun yi matuƙar kyau. Ba za ka taɓa cewa ya yi shaye-shaye ba, ya tuba. Haka ita ma ba za ka taɓa cewa ta yi rashin ji ba. Suna tafiya suna hira kamar an ce ta daga kai ta kallo tana tohowa gun Bash ɗin. Da sauri ta shiga tsakani tana ƙarewa yarinya da bata gane ba kallo. Jawahir ta sake zura mata ido. Ko yarinyar za ta ce ne bata gane ta ba. Duk jikinta ƙuraje ne musamman na fuska, duk yayi wani irin ruwa-ruwa, ƙudaje suke bi.
Baki gane ni ba ne Jawahir, ni ce baki gane ba. Nuwaira ce fa. Idanuwa gabaki ɗaya ta zaro ta juya tana kallon Bash. Nuwaira, ke ce? Me ya same ki haka? Zubewa ƙasa tai tana kuka. Dan Allah ki yafe min Jawahir, dan Allah ki yafe min. Ha'intar ki da na yi ta yi. Na jefa rayuwarki cikin bala'i. Addu'ar mahaifiyarki ce ta kama ni. Ashe ban sani ba na sami HIV da na yi miki fata. Ni ban tashi sanin ina da shi ba sai da ta zama AIDS da ba ta jin magani kwata-kwata. Ashe ta jima sosai tana cin jikina, ban sani ba. Ni da nake so in lalata rayuwarki sai na bige da lalata tawa. Dan Allah ki yafe min. Tab, duniya kenan. Ni na yafe miki ko babu komai dalilin ki na haɗu da masoyin raina. Ta matsa ta kama hannun Bash tana kallon Nuwaira. Ta ce ban sani ba duk haukar da nake kan Aliyu ashe ba so ba ne. Sai yanzu da nake jin son mijina kamar zai huda ni. Na iya bambance soyayya. Kin ga ko ba komai kin taimaka min ta wani fanni. Ke kika sa ni ta halinki na haɗu da abin da nake so kuma na shiryu. Ni baki mun komai ba. Tana kaiwa nan ta ja hannun Bash suka yi ciki, suka bar Nuwaira nan tana kuka. Gwajin farko likita ya tabbatar mata da tana da shigar ciki. Sosai suka yi murna, daga asibitin gidan maman shi suka yi. Iyayen shi ma sun yi murna ƙwarai. Inda aka shiga ina za a saka ina za a ajiye ta. Duk motsinta sai an tambaya me take so. Rayuwa na tafiya ta kowane ɓangare a hankali. Ga yini na juyewa zuwa kwana, kwana yana juyawa zuwa sati, haka sati ke juyewa zuwa wata. Har aka ɗebi watanni masu yawa inda zuwa yanzu Khadija cikinta ya shiga wata na 9. Haka Jawahir tana wata na 8. Afnan da ta sake jam kuma ta ci har ma ta fara zuwa nursing school ɗinta. Sai dai har yanzu babu ciki kuma babu labari. Ta ɓangaren Farid shi ma yanzu ya shirya aure saboda takura a gida. Ya fito ya faɗa wa Aliyu yana son Walida. Aliyu ya mishi iso, Dadi ya amince. Ya turo daga nan soyayya mai zafi ta shiga gudana a tsakani. Ko ta wane ɓangare ba su da damuwa komai. Sukan nuna wa juna ƙauna da soyayya da kuma kulawa. Khadija Jabir ya nema mata hutu, aka bata wata 2. Ta tattara ta komo gidanta a Katsina. Jawahir ma da yanzu ta koma makaranta ita ma suka nemi aka bata hutu. Shiryawa na shiryawa haihuwa. Sun zo har Abuja wurin Afnan kuma ta ji daɗi ƙwarai. Inda Jawahir ta ƙara neman yafiyarta. Har ta kai sun sake zama ƙawaye inda suka haɗu su uku suke aminta su gwanin sha'awa. Shopping suke yi da Aliyu ta tafi wurin kayan yara tana ta jita. Ya ƙaraso ta bayanta ya ɗan rungume ta. Murmushi ce ta ce, soja na za a iya ganin mu fa, ka san dai bainar jama'a muke ko? Sai me ai matata na rungume ba ta wani ba. Duk kayan nan ina za ki kai su madam? Uwa fa zan zama Hayati. Ai dole in shirya abun. Kullum kina nan kina yawon shopping ko gajiya ba kiya yi my starlight. Ya ƙarasa yana shafa cikin ta murmushi a hankali ya furta. Mu ma insha Allah mun kusa zuwa mu shopping ɗin namu. Ta ɗan yi murmushi ta ce lokaci ne, mu ma lokaci na nan zuwa kaji. Ta ƙarasa tana kai hannunta ta baya ta shafa kumatun shi. Sakin ta yayi ganin mutane sun fara yowa ta inda suke. Da ƙyar za ta suka koma gida. A daren kuwa Jabir ya kira Aliyu da daddaɗan labarin cewa Khadija ta haihu, ta samu ɗa namiji. Afnan kasa bacci tari take kamar ta ganta a Katsina. Ta yi ta roƙon Aliyu akan ya bar ta da safe ta wuce. Da ƙyar ya yarda jirgin safe da ita ya sauka a Katsina. Kamar ta haɗiye yaron take ji komai nashi ita ke yi, kamar wacce ta taɓa haihuwa. Duk sai addu'a suke mata Allah ya kawo mata nata da gaggawa. Da ita aka tare gidan Khadija dan Jabir ya ƙi batun zuwa wani wanka, sai dattijuwa da aka turo musu. Satin Afnan biya gidan sai da aka yi suna yaro ya ci sunan mahaifin Jabir.
Ana kiran shi Ayan kan ta koma gidan Daɗi. Daga nan sai dai ta je ziyara wurin sai da ta je ziyara wurin Momin Jawahir. A nan ma Momin ke gaya mata ai Ammi ta ɗauke Jawahir zuwa gidanta. Wai a can za ta haihu. Daga nan kuwa gidan surukan Jawahir ɗin te sun sha hira. Akan idanuwanta Jawahir ta fara lebo sosai hankalinta ya tashi. Bata taɓa sanin haka ake ji ba har suka je asibiti. Jawahir duk ta fice hayyacinta. Haka Afnan ta yi zuru-zuru. Aliyu ne ya kira ta akan ya shigo bai same ta ba, ta sanar mishi tana asibiti. Ko da ya zo rungume shi kawai ta kama kuka. Ta san ta sha wahala a lokacin wancan cikin, amma duk ta bar shi a halin ciwo ne kawai. Asalin lebo yanzu take gani daga Jawahir. Ai in haka ne ita a hutunta ma da bata samu cikin ba. Har suka bar asibiti Jawahir bata haihu ba sai washe gari ta samu ƴa mace. Sai ga Jawahir na neman Momi. Ko da ta zo rungume ta tai tana kuka ta sake neman yafiyarta. Tana yi wa Nana Allah ya isa. A nan Daɗi ke sanar musu Nana ma wai ta samu taɓin hankali. An rasa me ya janyo. Yanzu haka tana psychiatry tana jinya. Babu wanda ya tausaya mata. Afnan ta rasa wani bebi ne ma ya fi shiga ranta. Yarinyar Jawahir ta ci sunan Momi Karima, suna kiranta Nana. Yau suke shirin komawa Abuja da Aliyu direba ne ke jan su da gudu saboda rasa jirgi da suka soyi dan sun makara. Wani irin burki da ya taka sai da Afnan ta kusa biye kanta. Ba dan Aliyu ya yi hanzarin tare ta ba, ya juya ga direban. Wani irin tuƙi ne wannan, me ya hau kanka zaka ji wa matata ciwo? Ya haƙuri yallaɓai, wallahi wani tsohon mutum ne ya shigo gabana. Ban gani ba. Aliyu ne ya sauka, Afnan da ta zura mutumin ido. Can ita ma ta sauko tana furta Tahir. Da sauri ya juya yana kallon ta, ai sai ya fashe da kuka yana zubewa ƙasa. Na jima ina neman ki Afnan, wallahi na jima sosai ina neman inda zan ganki. Ban same ki ba, don Allah ki yafe min. Ki yafe min zalunta ki da nake yi, ki yafe min wulaƙanta ki da na yi. Na tozarta ki akan son zuciyata. Wallahi da farko sha'awar ki kawai ya ruɗe ni. Sai dai na fahimci ke ba irin wacce zan samu da sauƙi ba ne, saboda tarbiyyar ki. Hakan yasa na bijiro miki da batun aure, sai kuma da na fahimci irin son da Aliyu yake miki. Nake jin haushin shi, dan kawai in raba ku na dage sai da na aure ki. Na musguna miki ainin, na azabtar da ke, dan Allah ki yafe mun, ko zan ga haske a rayuwata. Sosai yake kuka, ta girgiza kai, na yafe maka. Da yake Allah ba azzalumin bawan shi ba ne. Bai bar ni na taɓe ba, sai ya ƙaddara zaman mu da Aliyu kuma ya haɗa mu da ingantacciyar rayuwar da kuma yalwa da wadata da kake yi min gori. Ashe arziki duk na Allah ne. Aliyu ne ya zo ya ja ta ya tura ta mota, ya zaro 'yan bandir-bandir ɗin 1000 ya ajiye mishi ba tare da ya ce komai ba. Ya zagaya ya shige, ya bar shi da kukan baƙin ciki da nadamar rayuwa. Sun isa Abuja lafiya inda suka koma normal rayuwarsu kamar da. Afnan ta ci gaba da karatunta. Wasa-wasa ta sake shafa wasu watanni 9 suna neman shekara 2 babu haihuwa. A lokacin saura kaɗan ma ta gama nursing ɗinta. An saka rana auren Farida Walida nan da wata 3. Tasi'u da ya zama international footballer shi ma ya shirya aure inda ya zaƙulo matar shi daga Katsina. Tuni ya dawo da iyayen shi cikin Katsina don ba ƙaramin samu yake ba. Ya hana kawu noma inda yake ci da su da shayar da su, haɗi da kula da ƙannen shi da gumin shi. Duk da dama Aliyu na taimakawa don har Indo ya mayar da ita makaranta. Ya canja wa Gwaggo kayan ɗaki inda ya buɗe mata shago a Kankara. Kuma Allah ya sanya wa kasuwancin albarka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.